Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A ainihin yawmul ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi 21 ga wata na 12 na musulunci, Zulhajji, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 7 ga wata na shidda, miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo da kunne da ido na basira. Kun ga ita daraja, Allah na yake ma mutum daraja. Ku duba ku ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, yadda yara 'yan Turki suke tsalle suna gurin su ɗauki hoto tare da shi. Sa'annan na protocol ya ce musu su gyara a yi musu hoto. Suka yi hoto tare da mai girma shugaban ƙasa suna jin daɗi. Wanda abin da ke nuna maka wato soyayya ta Allah ce. Allah shi ne ke cusa son wani mutum a cikin zuciyoyin wasu bayan Allah. Kamar yadda na sha maimaita muku hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah maɗaukakin sarki idan ya so bawa daga cikin bayonsa, zai wa mala'iku shela, ya ce, "Ya Allah, wane ɗan wane jikan wane, ni Allah ina son shi, kuma ku so shi." Mala'iku su ce, "Ya Allah, mu ma muna son shi." Allah ya ce kuma ku yi shela ga dukkan wanda ke da imani cikin duniya ya so wannan bawan Allah. Kawai kana zaune sai kaga Allah ya sa maka son mutumin nan, kawai kana ƙauna tai, baka so abin da ya taɓe shi. Allah shi ke yi wannan. Kuma idan Allah ya ƙi bawa, shi da kai ne zai ma mala'iku shela ya ce, "Ya Allah, wane ɗan wane, wane ɗan wane, jika wane, ba ni ba shi, ban son shi. Ku watsa ƙiyayya gare shi." Sai mutane su zamanto ga ka kawai, mutane sai su suna ƙyamarka. Saboda haka mutane su kiyaye kansu, soyayya ta Allah ce. Allah na ya dasa soyayya mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani cikin al'ummomin duniya, ba wai Nijar ba kaɗai. Abin ya wuce Nijar, ya shiga duniya. Duk duniyar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya taka ƙafarsa, wannan soyayya sai an nuna mai ita. Allah na yi haka. Ko ka yarda ko da ka yarda, ya rage naka. Saboda haka Allah ka ja zamanin mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Ku duba ku gani, ya yi ziyara, ya zo wajen jirage, ainihin wato kamfanin da ake ƙera jirage masu sarrafa kansu wanda ba su da matuƙi. An zo a yi sallar Juma'a tare da shi da sauransu. Yanzu dai Allah ya kawo shi gida lafiya. Wannan shine abin da ko da wani lokaci muke kira zuwa ga al'umma musulmi, cewa wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da ɗan adam za shi so a duniya shi tabbata, face abin da Allah ke so shine ke tabbata. Nan kun yi zamanin kuwa, kun ce bai yawo cikin garin Yamai. Kun ka komo kuna bayan ya ƙare yawo Yamai, kun ka ce iya isa ya tahi cikin Nijar. Yayi yawon da ba a taɓa samun wanda ya taɓa yi irinsa ba a tarihin Nijar kaf. Kuka komo kuka ce ai bai taɓa hita ba, bai yi kaza ba. Mun ka ce a'a, kun mance na, ai ba a magana hita. Ya zo Mali, ya zo Burkina, ya zo Togo, kuma yanzu gashi nan ya zo Turki. Ga Alger can ya zo. Mu mun san komai yana tahe, lokaci na. Allah ya tsara, Allah shine lokaci, shi azzamani. Ya tsara komi, ba a shige ma lokaci gaba. Kai da baka da hankali, baka karanci Alƙur'ani ba, ba cikakken musulmi kake, kai na kake kawo abin da lokacin shi bai kai kace sai ayi. Amma mu mun san da babu abin da ke wuya a yi wanda duk Allah ya ce ai sai a yi shi. Yau ina suke masu cewa haka ne? Da haka abin da muke kira ga al'umma musulmi dare da rana, Muna gaba ɗaya mu taru mu so ƙasar ga, ƙasar ga ta Nijar tamu ce. Babu ƙiyayya, babu faɗa, babu gaba, babu soke-soken magunguna, duk 'yan Nijar muke. Mu dawo mu rungumi gaskiya, mu goya ma wa'annan bayan Allah, mu yi musu fata alkhairi. Alkhairin da Allah ya tsatsage zuciyoyinsu da shi na kishin ƙasar Nijar da kishin talaka, su wargaza mana shi a ƙasar mu ta Nijar. Wannan shine mu abin da muke guri, ku zub da ƙiyayya da faɗa da gaba ta siyasa da kaza da kaza, duk a aje wannan al'amari na jahiliya. 'Yan Nijar muke, 'yan Nijar muke, uwa ɗaya uba ɗaya. Mu dawo mu riƙi junanmu, mu yi ma ƙasar mu fata alheri, mu kori ta'addanci. Duk inda ɗan ta'adda yake mu tona masa asiri ko a gidanmu yake. Duk inda ake ta'addanci mu aza ɗan yatsa mu nuna ma hukuma a zo a kai mata kai domin a tsare bayan Allah, a tsare rayukan al'umma. Faka annama ahyan nasu jami'a. Matsayinka a wurin Allah kamar ka raya mutanen duniya na gaba ɗaya. In ka taushe wata hayya ta ɓarna da za a zo a halaka wasu bayan Allah, wallahi tallahi ladan da Allah zai baka kamar ka raya mutanen duniya na. Haka mu wannan shine gurin mu. Ba siyasa ba kaza ba kaza ba gaba da ƙiyayya na siyasoshin duniya, wannan mu an wuce shi. Refondation muke ciki. Ƙasanmu, ƙasanmu ta ci gaba. Al'ummominmu su mori arzikin da Allah ya yi ma ƙasar Nijar. Kuma gashi nan ana morata, ga abinci mai albarka, duk wani abu da ka sani a ƙasar Nijar wanda can da ka tahi ka tambaya nawa aka saida shi, yanzu Nijar nawa aka sai shi. Wannan shine mulki mai albarka. Ko ka so ko baka so ba, ita duniya ta raida. Nijar ta ci gaba. Tutar ƙasar Nijar tana kaɗawa a cikin tutocin da ake alfahari da su a duniya. In ka yarda, in baka yarda ba, haka al'amari yake kawai. Saboda haka Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su. Allah ka ci gaba da taimakon jami'an ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, tun daga sozawa, jandarmomi, gardodi, polisai, eaux et forêts, duwane da dukkan wani jami'i da yake sanya wa tufafin aiki, da ma waɗanda ba su sanya wa tufafi suna nan suna kai kawo, jami'ai ne. Allah ka tsare su da tsarewarka, Allah ka taimake su da taimakonka. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka ɓuya, Allah ka tona musu asiri. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.